إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau muna 18 ga watan Ramadan, hijira 1443, wanda ya zo 19 ga watan 4 2022. Muna nan dai a cikin Suratul Baqara, muna aya ta 204 zuwa ta 206, inda Allah ta'ala yake bayyana ɗabi'o'i da halayen munafukai ‘yan kan katanga, la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i, waɗanda ba su tsaya akan daidai ba, ba kuma su yi musulunci yadda Allah ta'ala aiko da shi ba. Yuzhiruna al-islama wa yubtinuna al-kufra, suna bayyana musulunci a baki, amma zukatansu da ayyukansu suna ƙaryata abin da suke faɗa. Yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim, yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد.
A waɗannan ayoyi guda uku, Allah subhanahu wa ta'ala, wani bayan Allah zai shiga musulunci. Daga ina ka fito? Daga ina kake?
Na BCJ.
BCJ unguwa ce a cikin garin Gombe? Ka zo za ka musulunta?
Eh.
Kai ka yadda da amincewarka kake son ka musulunta, ko wani ya matsa maka ya ce sai ka yi dole?
Ni na yadda.
Kai ka yadda ka amince?
Eh.
To zan gaya maka abin da amincewarka da shi da yardarka shine musulunci. Ashhadu.
Ashhadu.
Allah ilaha.
Allah ilaha.
Illallah.
Illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Muhammadan.
Anna Muhammadu.
Rasulullah.
Rasulullah.
Wa anna Isa.
Wa anna Isa.
Abdullahi.
Abdullahi.
Wa rasuluhu.
Wa rasuluhu.
Abinda kace cikin harshen Larabci, kace daga yau ni na yadda, na amince, na karɓa, na gamsu, kuma zan yi aiki da cewa ba wanda ya cancanci a kaɗaita shi da bauta sai Allah ta'ala shi kaɗai. Hakan da ka faɗa cikin harshen Larabci, na fassara maka cikin harshen Hausa, ka gamsu da haka?
Eh.
Kace daga yau da yardata da amincewata na gamsu cewa Allah ya aiko annabi Muhammadu annabin Allah ne, manzon Allah ne wanda Allah ya aiko shi da musulunci, kuma zan masa biyayya zahiri da baɗini. Ka yadda da haka?
Na yadda.
Kace kuma na yadda na amince cewa annabi Isa annabin Allah ne, manzon Allah ne, ruhun lahi ne, kalimatun lahi ne, alqaha ila maryama wa ruhun minhu. Na amince ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne mai daraja. Ka yadda da haka?
Na yadda.
To wannan yanzu ka zama cikakken musulmi, amincewarka da yardarka da wannan. Abin da ya hau kanka yanzu shine sanin musulunci da kuma aiki da shi. Mutum in ya musulunta, to wannan musuluncin da ka shigo wajibi ne kuma ka san shi a aikace, a karance. Muna da makaranta, tun da kai ɗan cikin garin Gombe ne, ka samu ka dinga halartar wannan makaranta domin ka ƙara samun ilimi mai zurfi na addinin musulunci. Sannan kuma akwai 'yan kwamitinmu yanzu haka za su koma gefe da kai su maka bayani dalla-dalla na da zaran mutum ya musulunta akwai wasu abubuwa na gaggawa da zai yi waɗanda su ƙwararru ne akan wannan fannin, za su karantar da kai, sannan kuma za su ilmantar da kai kaɗan-kaɗan a cikin addinin musulunci. Wane suna kake amfani da shi a da?
Genesis.
Jonasis?
Eh.
To a ban maka Joseph?
Genesis.
Genesis. Ok, Genesis. To a ci gaba da kiranka Genesis?
A'a.
Ba ka son, kana son ka canza sunan da yardarka, ba wani ya ma dole ba?
Eh.
Da wani suna kake sha'awa cikin sunayen da kake ji?
Abba.
Wanne?
Abba.
Babba? Ok, Abba. Don kajo ta ce ummi je shine kace kuma ya Abba. Abba yana nufin faza, baban wani. To kaga kai baka haifi kowa ba, ko kana da yaya?
A'a.
Kana da yaya?
A'a.
To ai kaga ina jin ma aure ma baka yi ba ko? To a sa maka baba, kuma baban wa? Zaɓo wani sunan ne. In kuma ka fi son baban sai a baka da baban, mu ma muna da baban da yawa.
A'a.
To wanne kake so?
A bar Adam.
Ko a baka dama kai nazari?
Eh.
Wanne? Adam?
Eh.
Allahu akbar. Ya ce daga yau a dinga kiransa Adam. To ka san Adam dama shine baban namu gaba ɗaya. Saboda haka an dai koma gidan, kana nan dai a baban ne. To, so da haka za a ci gaba da kiranka Adam. Malam Adam, ka shigo musulunci, addini ne na aiki, ka yi sana'a, ka yi karatu, kuma ka riƙe musuluncinka da kyau. Musulunci ba ana kallonsa daga jikin wani ba ne, ana kallonsa ne a rubuce, yadda Allah ya aiko da shi, yadda manzon Allah ya kawo shi. Muna fata Allah ya tabbatar da mu da kai a musulunci. A cikin waɗannan ayoyi guda uku, Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana ayyukan munafukai da kuma illolin munafunci. Bai rufe ayoyin nan guda uku ma sai da ya faɗi inda zai saka su in sun zo lahira. Wato an faɗi laifinsu, kuma an musu hukuncin inda za su je bayan sun mutu.
Na'am.
Shi yasa Allah ce fa hasbuhu jahannam. Jahannama ta ishe shi, wala bi'sal mihad. Kuma wannan shimfiɗa ta munana a ce an kwantar da kai a jahannama, to kayi mummunan shimfiɗa, kayi mummunan ƙarshe.
Na'am.
To mun faɗi cewa Allah ta'ala cikin wannan aya yana gaya mana munafukai, wa minan nasu man yu'jibuka qawluhu. Daga cikin mutane akwai wanda in yana magana zai ƙayatar da kai, saboda shi munafiki ya fi gyara bakinsa fiye da gyara zuciyarsa. Zai iya balaga, ya iya mandiki, ya iya falsafa, ya iya surutu, ya iya kwane-kwane da lankwasa magana da dabarun magana da hikimomin magana da azancin magana, amma zuciya fankon fayo, babu imani a zuciyar. Shi yasa Annabi alaihi salatu wasallam ce inna Allaha la yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah ta'ala baya kallon surorinku, abin da kuke yi a fili, wa yafi kiba, wa yafi siranta, wa yafi fari, wa yafi baki, wa yafi kyau, wa yafi muni, wa yafi tsawo, wa yafi gajarta. Wannan ba da su za a yi maka hukunci ranar alkiyama ba. Balle ka ce barin cin koshi dan nai nauyi a sikelin lahira. Za ma a zo da shirgegen ƙato wanda ba shi da imani, idan aka ɗora shi a sikelin Allah sai dawo kamar fifiken sauro. Yu'ta bir rajul saminu yawmal qiyama la yazinu inda Allahi janaha ba'uda.
Za a zo da shirgegen ƙato wanda nama ya tara kawai, ba shi da imani. Idan an ɗora shi a sikelin Allah ranar alkiyama, nauyinsa ba zai kai fuffuken sauro ba, saboda ba imani, ba tarbiyya, ba aƙida, ba tauhidi, babu abubuwa masu kyau, ba aƙida ingantacciya. Kawai zuwa yayi ta gyara jikinsa, ya ta gyara bakinsa da kalmominsa. So munafukai sun fi damuwa da gyaran baki da gyaran fili, yadda mutum zai gyara jikinsa. Tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma' liqawlihim ka'annahum khushubun musannada yahsabuna kulla sayhatin alaihim humul adu fahdharhum qatalahumullahu anna yufakun. Haka munafukai ba su damu da gyaran zuciya ba. Ita kuma zuciya ita ce Annabi alaihi salatu wasallam ya ce iza salahat salahal jasadu kulluhu wa iza fasadat fasadal jasadu kulluhu.
صلح الجسد كله فسد.
Idan zuciyarka ta gyaru, ka cika ta da imani, ka cika ta da san Allah da manzansa, ka cika ta da san musulunci da kyawawan halaye da ɗabi'o'i, to sai ka zamo wanda Allah yake so, kuma ka zamo cikin waɗanda Allah ya fifita. Sahabbai sun tambayi Annabi alaihi salatu wasalam, man afdalun nas? Man afdalun nas? Wane ne a cikin mutane ya fi daraja? Akwai hadisin da zo man khairun nas, ya ce khairun nas man yanfa'un nas.
نعم.
Nan kuma suka ce man afdalun nas, wa ya fi daraja a cikin mutane? Annabi alaihi salatu wasalam sai ya ce wanda ya fi daraja a cikin mutane shine kullu mahmumul qalb saduqul lisan. Mahmumul qalb saduqul lisan. Iya kalma biyun nan ya gaya musu. Kuna son ku san wanda ya fi daraja, ya fi kima, ya fi girma a wajen Allah? Sahabbai suka ce eh. Ya ce to mahmumul qalb saduqul lisan. Suka ce ya Rasulallah, mun san sadiqul lisan ko saduqul lisan, amma waye ko mahmumul qalb, mai tsaftatacciyar zuciya? Sai ce huwa taqiyun naqiyyu allazi la ithma fihi wala baghaya wala gilla wala hasad. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wanda Allah ya fi so mai tsaftatacciyar zuciya, mai gaskiyar baki. Abin da yake zuciyarsa mai kyau ne, abin da ke kan bakinsa ko baya cin karo da abin da ke zuciyarsa. In ya ce eh, to tun daga zuciya ya faɗa. In ya ce a'a, tun daga zuciya ya faɗa. Zuciyarsa mai kyau ce kuma maganganunsa masu kyau ne. Sai suka ce to mun gane mai gaskiyar magana, amma wane ne mai tsaftatacciyar zuciya wanda babu shara da juji da bola a cikin zuciyarsa? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce huwa taqiyun naqiyyu, shine mai tsoron Allah, tsaftatacce, tsarkakakke, allazi la ithma fihi, wanda baya mai da sabo ɗabi'a. Kun san akwai aikata sabo, kana jin sabo kake yi, har ma kana neman tuba, kana nadama, har kana buga mutane waya, don Allah a taya ni da addu'a, Allah ya raba ni da wannan musifa da na faɗa. To irin wannan bai yi nisa ba ne. Akwai wanda ya yi saɓan, ya maimaita, ya nanata, ya saba, har saɓan ya zame masa jiki, har baya son a yi wa'azi akan irin wannan saɓan. Kai masu wa'azi ma da faɗakarwa akan irin wannan saɓan haushinsu yake ji, wataƙila ma da zai samu dama sai ya kashe su. Kaga saɓo ya zama ya yi kaka gida, ya yi katutu, ya yi tsatsa. Irin wannan shine la ithma fihi, to shi ba shi da irin wannan. Wala bagya, sannan baya zaluntar mutane, baya ɗaukan alhakin mutane, baya cin zalun mutane. Wala gilla, sannan ba shi da mugun abu a zuciyarsa, ba shi da ƙeta, maƙetaci, mazambaci, ba shi da ƙeta. Wala hasada, sannan baya wa wani hasada in ya gan shi da ni'ima, baya hasada. Hasada mummuna iri biyu ce. Ka ga mutum cikin alheri, kana fata wannan alherin ya tafi. Ka ga mutum cikin sharri, kana fata sharrin ya zauna.
Subhanallah.
Wani ya ganka a cikin bala'i sai ce Allah bashi, kakka fita daga bala'in. To wannan wani nau'i ne na hassada, na cewa in ya ga mutum a cikin bala'i yana fata ya zauna cikin bala'in. Shi kuma wancan in ya ganka a cikin ni'ima yana fata Allah ya gusar da ni'iman nan ka koma cikin bala'i. Wannan shine mafi ashaddu daga cikin anwa na hassada. Tamanni zawali ni'imati anil ghayr, ka dinga fatan ni'imar wani Allah ya sa ta gushe. Wannan ciwon musifa ne, Yahudawa da aka sani da shi, amma daga baya ya gangaro ya rarrafo. Dabba ilaikum da'ul umami qablakum al-baghdha'u wal hasad. La aqulu halika allati tahliqu ash-sha'r, walakin halika allati tahliqu ad-din. Yace wani ciwo da ya damu al'umma ta gabace ku kuma ya silalo, ya maɗaɗo, ya naso, ya shigo cikinku. Yace gaba da juna da yi wa juna ƙeta da kuma hassada. Yace wannan ciwon guda biyu yana raba mutum da addininsa. Kamar yadda ma'aski in ka samu ƙwararren wanzami ya shafawa kanka ruwa ya sa aska, sai dai ka ji su maka a ƙasa kawai. To hassada haka take tafi da addinin mutum, ya dawo ba su ma a kansa, ma'ana ba addini tare da shi. Wannan ciwon ka roƙi Allah ya raba ka da ciwon nan guda huɗu: ciwon jin daɗin saɓo da sabawa da shi, da ciwon zalunci da sabo da shi, da ciwon ƙeta da mugunta, da kuma ciwon hassada. Annabi alaihi salatu wasallam ba za ka zama khairun nas ko afdalun nas ba sai ka siffatu da waɗannan siffofi. Saboda haka su munafukai zuciyarsu ce ta lalace, ta yi tsatsa, kafirci ya shiga cikinta. Munafunci iri biyu ne, akwai annifaqul akbar, akwai annifaqu al-asgar. Babban munafunci na irin wanda nake ba ku kissoshinsu waɗanda suka yi mummunan laifin nan, to su nasu munafuncin na itiqadi ne, wato annifaqul akbar ne, annifaqul itiqadi mummuna. Shi ko mummunan guda shida ne, Allah kakka sami ɗaya daga ciki. Na farko, ƙaryata annabi. Su ba su yadda annabi gaskiya yake ba, ƙaryata annabi, ko kuma ƙaryata wani shashi, ka yadda da wani shashin saƙon annabi ka ƙaryata wani shashi. Ko da 99.9 da point tara ka yadda da shi, ka ɗau wani abu ƙwaya ɗaya ɗan mitsitsi wanda ka tabbatar annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ka ce wannan abin ƙarya ne, ka faɗa munafunci na aƙida. Sannan jin haushin manzon Allah. Jiya na gaya muku Abdullahi bin Ubay bin Salul yana jin haushin annabi ne saboda yana ga cewa ya samu kujeran mulki, za a ɗora shi gadon sarauta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo Madina, mabiyansa suka watse suka ba annabi. Shi kuma ya ga ba zai ba annabi ba tunda ciwon mulki ya riga ya shige shi, kuma ba zai iya rabuwa da al'ummansa ba, don haka sai ya raba kafa ya hau katanga, yana bin annabi amma yana yakinsa. Sannan akwai bugudu ba'd ma ja'a bihin rasul, ko kuma ka yadda da annabin baka karyata annabin ba, amma akwai wani abu da annabi ya zo da shi na addini ba ka son ka ga ana wannan abu. Ba mutum ya ce shi a duniya ba abin da yake ƙi irin niƙabi ko hijabi, ko shi ba abin da yake ƙi irin ya ga matasa suna ta haddace Qur'ani, ko shi ba abin da yake ƙi irin ya ga ana cika wajen tafsiri kuma duk matasa ne. So wani bature lokacin da tura suke mulkin mallaka, sai suka wuce wani guri ana tafsiri, suka ga mai jan bakin da farin gemu, mai fassarar da farin gemu, masu sauraron duk da fararen gemu. Kun san abin da turawa nan suka yi? Sai suka fashe da dariya. Sai shi ɗaya baturen ya ce, kai, ya za ku fashe da dariya? Sai suka ce, in ka ga wajen karatu duk dattijai ne a gurin, to addini ya kusa mutuwa, domin da sun mutu za su tafi da abinsu. Amma in ka zo wajen tafsiri kaga ɗan shekara 10, kaga ɗan shekara 5, kaga ɗan 20, kaga ɗan 30, waɗannan fa su za su riƙe madafan iko nan gaba. Wataƙila gwamnan Gombe na can gaba yana zaune a nan gurin, wataƙila president ɗin Najeriya yana zaune a nan, wataƙila wasu manyan ministoci suna zazzaune a nan, wasu manyan attajirai da za a samu nan gaba da za su zama su ne masu kuɗin Afirka, next masu kuɗin Afirka, wataƙila suna zaune a nan, su ma ba su sani ba, saboda gaibu ne. Abinda Allah ya ɓoye a jikin ɗan adam sai ya girma ake ganewa. Yanzu ku da rayuwarku ba ta ƙare ba, yanzu ne ake fuskantar rayuwar.
To kun ga an ce matashi sai a ce Allahu a'lamu bi muradi.
Na'am.
Wannan me zai zama? Sai ka ce Allah ne ya sani. To yanzu kuna zama a wajen tafsiri, kuna matasa, wasu suna secondary school, wasu sun fara jami'a, wasu sun gama jami'a za su fara aiki. Ana ta gaya muku Allah ya ce, Allah ya ce, Allah ya ce. Sai ka zama gwamna, ka saba jin Allah ya ce. Ka zama shugaban ƙasa, ka saba jin Allah ya ce. Aka baka wata babbar kujera, ka saba da Allah ya ce. Ai ita ma kujerar ita ma sai a ce mata Allah ya ce. Na'am? Ko ina za ka shiga sai ka shiga da Allah ya ce. Wani yaro ɗaya daga cikin masu zama a nan gurin ya kira ni ya ce yanzu haka yana China, ya gama karatu a China, kuma makarantar da ya gama a China sun ɗauke shi laccara.
Na'am.
Kuma da ana yake zaune. Lokacin da su Isa Ali suke zaune a nan gurin, wasan za su zama minista. Yau shekara ta 24 ina zaune a kan kujerar nan. Ina su Alƙadi Ibrahim, Allah ya ji kansa.
Amin.
Wasu sun zama manya, sun ma wuce karatun yanzu. Ba ya san za su zama su kansu lokacin da duk suke zaune a nan gurin suke zaune, ga su Dakta Baba ya kudo, ga su Malam Baba, ba wanda ya san cewa a zaunan da muke yi wani zai zama minista, wani zai zama kaza, wani zai zama kaza. Amma kun ga aikin Allah. To shi yasa gayawa matasa Allah ya ce, Annabi ya ce, gaban shi ne ake gini. ‘Yan ƙananan nan duk ku dinga zuwa da su. Dan yaron ka kamo hannunsa ka ce zo mu tafi tafsiri. Baka san me zai zama nan gaba ba, ya fara jin Allah ya ce. Yanzu ‘yan ƙananan ‘yan hizba ɗin nan da ake ganin su ‘yan mutsi mutsi, ‘yan hizban na haɗa ɗan shekara 4, ɗan shekara 5, shi ma ya tsaya ɗan hizba ne. Bari ka ga nan gaba abin da Allah zai bai da shi. Saboda haka muna fatan alheri cewa addinin Allah zai ci gaba da ɗaukaka. To idan mutum baya son addinin Allah ya burin ƙasa, yana jin ciwo a zuciyarsa ya ga addinin Allah yana burin ƙasa, to wannan ciwo ne na munafunci. Shine ake kira almasarratu bin khifad dinin rasul. Ka dinga jin daɗi kana farin ciki idan addinin Allah yana komawa baya. Sana alkarahiyatu lintisari dinin rasul. Kuma ka dinga jin haushi kana jin zafi idan kaga cewa guraren laifuffuka sun ragu. Makarantu an cika university ana nema admission babu, yaran sun tafi, wasu sun tafi suna medicine, wasu suna law, wasu suna kaza. Mun ciccika makarantu. Gorin da ake mana cewa mu ne masu bara, mu ne ba ma da zuciya, to yanzu mun yi zuciyar. Yaran mu yanzu suke ta cika makarantu suna neman ilimi, suna cika guraren sana'a suna sana'a. Tituna yanzu lokacin bara ta kusa mutuwa, zaman banza ya ƙare. Yaranmu da suke shaye-shaye, akwai malamin da ya gaya mu ya ce akwai yaran da ana kiransu 'yan shara ko 'yan kalare, suka rubuto ma takarda suka ce malam mun zo mu tuba, mun daina saran kowa, daga yau mu ma za mu koma mutanen arziki. Shi da Allah a gabatar da mu ma mun daina. Dama wallahi rashin sana'a ne da rashin aikin yi. Wasu su ba mu ƙwaya ba su ba 'ya'yansu ba, su ba mu ƙwaya ba su ba matansu ba, su ba mu makami ‘ya'yansu suna can a cikin AC, mu kuma sun ba mu makami a sassare mu a kashe mu. To mu ma mun gano kujerar da suke kai mu ma za mu iya hawa, tunda ba a goshinka aka rubuta ba. Malam, wannan zuciya mun ji daɗi da matasa suka gano cewa wasu suna amfani da su su sassari kansu, su kashe kansu, su ji ma kansu ciwo. Kuma a cikin masu saran babu 'ya'yansu, su masu sa a yi saran babu 'ya'yansu, babu matansu, babu jikokinsu, babu zuriyarsu. In abin gaskiya ne ka sa ɗanka shi ma ya sha ƙwayan mana ka bashi makami. Ai abin gaskiya kai kake shigewa gaba kai da ɗanka. Amma ku ɗebo 'ya'yan talakawa, ga talauci, ga jahilci, ga rashin sana'a, ga rashin aikin yi, ku ba su ƙwaya, ku ba su makamai, ku ba su suna ta saran junansu, suna kakkashe kansu. Wannan cin amana ne na al'umma. Cin amana ne ka ɗauki matashi kana da irinsa a gida, ka kai naka Turai yana karatu. In za a yi kamfen ba a ganin naka a ciki. Amma ka ɗauki ɗan talaka, ka zo ka ba shi ƙwaya, ka bugar da shi, ka ɗauki makami ka ba shi, ya nemi shi ma ɗan uwansa ɗan talaka, ya sara masa, ya fille maka, ya fille ma hannu, ya ji masa rauni. Kuna AC kuna kallo a talabishin. To yaran suka ce mun daina malam, mu ma yanzu mu ma kujerar da suke kai mu ma ita za mu nema. Mun tuba, za mu koma makaranta.
Dama wani rashin gata ne, wani rashin kuɗi ne. Muka ce to ai karo karo, kowa ya zo da takardarsa mu duba mu ga ina zai iya komawa. Wanda zai iya cin gaba da karatu ya ci gaba da karatu, wanda zai sana'a a nemi wani da iya sana'a ya koya masa, shi ma ya zama mutumin arziki, ya aure, ya iyali, ya yi mata, shi ma ya fito ya nemi kujerar, mu goya masa baya, shi ma ya zama honorable din. Ba shi kenan ba? Shi da ya san ciwo, kaga ai shi ba zai zo ya ɗauki matasa ya ba su ƙwaya ya bugar da su ya aje su a rana ana kashe su ba. Cin amana ne. Nakan wallahi yadda ka lalata na wani, nakan da ka kai Turai su ma a can za su lalace, za su dawo suna shan ƙwaya irin ta Turai, wadda ma a kan ɗan yatsa ɗaya ta kai 300,000. Saboda haka kakka lalata ɗan wani ka gyara naka, sai lalacewa ta koma kan ɗanka. To kun ga waɗannan su ne siffofin munafukai. Allah ya raba mu da munafunci. Shine Allah ta'ala ya ce suna gyara bakinsu, suna gyara lafazinsu. Tu'jibuka wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu.
في الحياة الدنيا.
Maganganunsu za su ƙayatar da kai, su burge ka, su ja hankalinka saboda iya magana. Amma fa fil hayatid duniya, maganganun nasu iya nan duniya ne, ba wai maganganu ne waɗanda suke na addini ba, ko ma sun faɗi na addinin duniya suke nufi da shi. Wa yashhadu Allah ala ma fi qalbi, har yana kafa Allah shaida cewa abin da na faɗa gaskiya ne, Allah ne shaida, ko Allah ya san abin da ke cikin zuciyata, kuma abin da ke cikin zuciyata sa ba gaskiya ba ne. Wa huwa aladdul hisab, shi mai tsananin husuma ne da gardama da musu da jayayya. Na gaya muku duk mutumin da ya sa musu da jayayya da gardama a rayuwarsa, ko ilimi ne ba zai albarka ba. Kakka yadda ka shiga addinin musu da jayayya da gardama. In mutum ya zo ya ce abin da kake daidai ne, ka ci gaban. Ya ce ba daidai ba ne, to ya je ya nasa kai naka mana. Sai an yi wata rigima ko an yi musu ai ta gardama. Gardama in ta shige ka ta zame maka ɗabi'a, ko an faɗi gaskiya ba za ka ɗauka ba. To shine muka ce na ba ku kisa ɗaya jiya ko? Na ce muku daga cikin sharrin da munafukai suka ƙulla musulunci, Allah i warware. Jiya na gaya muku kisa guda ɗaya, na ce yau zan ba ku ta biyu. Kisa ta biyu shine sharri da ƙagen da suka ma matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Nana Aisha. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ita ta rawaito mana kissa da labarin abin da ya faru na abin da waɗannan munafukai suka ƙulla mata. Waɗanda suka shigo a cikin kissa zan fara gaya muku sunayensu don kowa muka zo daidai shi sai mu faɗi abin da ya shigo da shi. A cikin wannan kissa ta Nana Aisha akwai ita kanta Nana Aisha ɗin, Allah ya ƙara mata yarda. Akwai Safwan bin Asal bin Mu'attal As-Sulami. Safwan bin Mu'attal As-Sulami, wannan mutumin shine wanda shi ma aka yi masa ƙagen, aka haɗa ƙagen da Nana Aisha. Da haka waɗannan su ne aka nufa. Sannan abu na uku, Abdullahi bin Ubay bin Salul, wanda shi wannan shi ya ƙirƙiri ƙagen ya saka shi. Kun ga an samu ɓangaren mai ƙirƙira ƙage da kuma waɗanda aka ƙirƙirawa ƙagen, an samu ɓangare biyu. To sai kuma wani ɓangare ya shigo, shine Misdahu bin Usasa. Misdahu bin Usasa babban sahabi ne, ya je yaƙin Badar. Sannan sai kuma Hassanu bin Sabit shi ma ya shigo, babban sahabi ne wanda idan ana wato Yahudawa da munafukai da Ƙuraishawa suka yi amfani da 'yan social media, don a lokacin social media su shine waƙoƙi, sai kai waƙa nan da nan sai a haddace a ta yaɗawa. In ka zagi mutum da waƙa kafin gari ya waye ta shiga ko ina. Ita ce social media zamanin. To in suka yi waƙa suka faɗi mummunan magana ga Annabi alaihi salatu wassalamu, sai Hassanu bin Sabit ya ce, ya Rasulallah, waƙan nan ne ma fa ƙwararre ne, a bani dama in yi amfani da basira ta in musu raddi. Annabi sai ya ce, to ai dangina ne, yan uwana ne, Ƙuraishawa ne, kaka je zagin su ka haɗa da ni. Tunda a tushen mu ɗaya, in mutum ya zo zai zagi wanka ko ɗan uwanka a gidanka, sai ya je ya haɗa da iyayenku gaba ɗaya. Ya ce, ya Rasulallah, na san dabarar da zan yi in cire ka daga ciki kamar yadda ake cire gashi daga cikin ƙulli. Ban san abin da ake nufi cire gashi daga cikin ƙulli ba, sai da na tambayi wata mata mai yin gurasa a Kano, ya kuke cire gashi daga cikin ƙulli? Ta ce, yawwa, abin da muke yi shine Idan ka dama kulli sai ka hango gashi a ciki, to sai kai haka da ɗan yatsanka sai ka ɗora a kansa. Kana ɗorawa a kan gashin, shi gashin zai maƙale a jikin hannunka, yana maƙala sai ka ɗauke shi. Yace to haka muke ɗauke gashi daga kulli. Sai na gano abin da Hassan bin Sabit yake nufi cewa wannan waƙa da zai yi da zambo da kushe da zai ma Qurayshawa ba zai shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da nasabarsa ba. Har kuma annabi ya ce masa sallallahu alaihi wasallama, ka je ka samu sayyidina Abubakar, shi ya kware wajen sanin nasaba, zai tantance maka waɗanda suke da laifin yadda za ka iya sukan ya shafe su ba tare da ya shafi waɗanda ba su da laifi ba. Kun ji abin da shi kuma ya shigo ciki. Sannan akwai Hamnatu bintu Jahash. Ita Hamnatu bintu Jahash ƙanwa ce, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da Zainab bintu Jahash, matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita kuma Zainab bintu Jahash mahaifiyarta ƙanwar mahaifin manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Haka shi yasa ma a cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ta fi kowa kusanci da Annabi ta ɓangaren nasaba. Kuma ita ce mai cewa kowace mace a duniya aka ɗaura aurenta, amma ni daga sama Allah ya ɗaura aure na. Falamma qada zaidun minha wataran zawwajnakaha. To ita ma kanwata Hamnatu ta shigo cikin wannan labarin, kuma tana cikin wanda aka yi mata bulala guda 80. Za ku ji me yasa aka wa Hamnatu kanwar mata Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi mata bulala 80 a cikin wannan kissar. Waye jawo mata? Sannan ya aka yi Hassan bin Sabit, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka harbe su da baitukanka, ya fi musu ciwo fiye da saran takobi, kuma Jibrilu yana tare da kai. Amma shi ma sai da aka yi masa bulala 80 saboda ya shigo cikin wannan kissa. Sannan Misdahu ya je yaƙin Badar. Shi kuma Misdahu ɗin nan bin Usasa, babarsa wacce ta haife shi, to babarta ita kuma kanwar mahaifiyar Sayyidina Abubakar ce, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Sunan mahaifiyar Sayyidina Abubakar Salma bintu Sakar. To tana da kanwa da suke uwa ɗaya uba ɗaya, ita ce ta haifa mahaifiyar shi Misdahu, aka haifi Misdahu. To yana ƙarami mahaifinsa ya rasu, Sayyidina Abubakar ya ɗauko shi, yadda muke cewa ku riƙe marayu ɗin nan. To Sayyidina Abubakar ya ɗauko shi a maraya, yake ci da shi, yake sha da shi, yake koya masa sana'a. Shi ma ya shiga cikin kissar kuma an masa bulala 80. Sannan akwai manyan shugabannin Ausu da Khazraj. Akwai Sa'adu bin Ma'az. Sa'adu bin Ma'az shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce qumu ila sayyidikum, ku tashi ku tari mai gidanku. Shine wanda lokacin da ya rasu mala'ika 70,000 da suka sauka su halarci jana'izarsa. Shine wanda lokacin da ya rasu sai da al'arshin Allah ya girgiza. Jibril ya sauka ya ce ya Rasulullah, al'arshin Allah ya girgiza, ya yi vibration, daga cikin sahabbanka wani babban sahabi ya rasu. Shine Sa'adu bin Mu'az. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa sahabbai ku tashi mu tafi jana'izar Sa'ad, ya dinga sauri da sahabbai sai da takalmansu suka tsinke, bargunan suka dinga faɗo akan kafaɗarsu. Suka ce ya Rasulullah, saurin me kake haka? Ya ce mala'iku ne suka taho jana'izarsa, ba ma so su riga mu zuwa. Yana zuwa ya tarar da shi, ya ɗauke shi, ya kwantar da shi akan cinyarsa. Ya ce Sa'adu, ni ne shaidarka a gaban Allah cewa ka gasgata manzansa, ka bi addininsa, kuma ka mutu a kai. Ni ne shaidarka a gaban Allah. To wannan sahabin shi ma ya shigo cikin kissar, za ku ji meye matsayinsa a cikin kissar. Sannan akwai Sa'adu bin Ubada. Sa'adu bin Ubada shine shugaban Aus, shugaban Ausu, shi kuma wancan shine shugaban Khazraj. Sannan akwai Usaid bin Hudayr. Shi Usaid bin Hudayr, wannan babban sahabin nan, shi abin da ya shigo da shi, shi kuma shi dan baffan Sa'ad bin Mu'az ne, su ma za ku ji abin da ya shigo cikin kissa. Sannan Sayyidina Abubakar ya shigo cikin wannan kissar, za ku ji ta inda ya shigo. Matarsa Ummu Ruman, mahaifiyar Nana Aisha, ita ma ta shigo cikin kissa, za ku ji abin da ya shigo da ita. Ali bin Abi Talib, na'am, ya shigo cikin wannan kissar. Usamatu bin Zaid ya shigo cikin wannan kissar. Waɗannan su ne suka shigo cikin wannan nan kissar, waɗanda kowa akwai mawkifinsa. Akwai Barira, ita ma ta shigo cikin wannan kissar.
Sosai.
To bari mu bari Nana Aisha ta ba mu labarin abin da ya faru. Nana Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam an zai tafi, zai yi tafiya, na gaya muku yakan yi ƙuri'a tsakanin matansa.
Wacce sunanta ya fito sai a tafi da ita. Ta ce da aka yi ƙuri'a sai sunana ya fito, da sunana ya fito sai aka tafi da ni. Ni kuma da zan tafi akwai yatta Asma'u bintu Abubakar, mata Az-Zubair bin Al-Awwam, mafiya Abdullahi bin Zubair da Urwatu bin Zubair. Tana da abun wuya. Abun wuyan nan ana kiransa tsakiya, wanda ake sa duwatsu kaloli daban-daban. Mata wasu kan ɗaura shi a ƙugu, ana kiransa jigida. To sai ta ce ta ba ta aro don ta wa annabi kwalliya da shi. Ashe dai wannan abun wuyan zai zama tashin hankali. Duk kisa akan abun wuyan nan take. Saboda haka aka tafi yaƙi, aka gama yaƙi, aka dawo. A wajen dawowa, Nana Aisha ana ɗora ta akan raƙumi, raƙumin kuma ana ɗora masa wani ɗan gida a samansa da ake kira darbuka. Ana kiransa haudaj da Larabci, da Hausa ana kiransa darbuka. Haka 'yan rumfaci haka ake yi akan raƙumin. To wannan anan ake saka ta. Lokacin kuma shekarunta bai nisa ba, don a shekara ta 5 ne bayan hijira, lokacin gaba ɗaya shekaranta a duniya 14. Kuma ta ce lokacin ma ba ta yi kauri ba, ba ta yi ƙiba ba, siririya ce. To a nan cikin wannan hudaj ɗin ake saka ta. To da aka zo dare ya yi, an sauke raƙuma ana hutawa, sai ta laluba wuyanta sai ta ji wannan sarƙar ta tsinke. Sai ta tuno inda aka yi zangon farko, a nan sarƙar ta faɗi. Abinka da ƙarancin shekaru a lokacin, bata ce da Allah a koma a nemo min sarƙata ba, kawai sai ta sauka, sai ta tafi neman sarƙar. Ta tafi neman sarƙar, tana ta neman sarƙar. Su kuma da lokacin tafiya ya aka ce lokacin tafiya ya yi, sai kawai aka tashi raƙumi. Tunda ba nauyi gare ta ba, ba a ga wani alamar raƙumin ya nuna alamar wani abu mai nauyi a kansa ba, ko sai aka kora raƙumi aka tafi, sai aka batta. Ita kuma da ta je ta ga sarƙarta, ta dawo, tana dawa sai ta ga ba kowa. Gaba ɗaya bataliyan na mutum wajen 1,500 duk sun tafi. Sai ta ce to watakila in suka yi nisa suka duba ba su ganni ba za su dawo. Da haka sai ta nemi ɗan wani guri haka sai ta kwanta, kamar tana ta kwanta haka tana jira, sai bacci ya ɗauke ta. To akwai wani abu da ake yi shine idan za a tafi yaƙi ko za a yi doguwar tafiya sai a bar wasu a can baya. Su na can bayan amfaninsu suna tafiya ne ko wani zai karye ko ya ji rauni ko a yarda wani abu, sai su dinga tsintowa. Ma'ana kada a bar wani abu a baya, sai a ce wasu tsaya kamar kilomita 5 a bayansu da bataliyar. Sai bataliyar ta yi gaba, su kuma sai su dinga biyowa suna ga me aka bari, me aka manta, wani kaya aka bari. To shi wannan Safwan bin Mu'attal as-Sulami yana cikin waɗanda ake barinsu a baya su dinga tahowa suna biyo bayan bataliya don su ga ko akwai wani abu da aka manta. Yana isowa gurin da raƙuminsa, kawai sai ya gana na Aisha a kwance ita kadai a dokar daji. Sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da ya faɗi wannan kalmar da ƙarfi sai na Aisha kawai ta farka. Tana farka sai ta ja niƙabin da ta rufe fuskarta. Sai ya jawo raƙumin ya yi ƙasa da shi, sai ta taka raƙumin ta hau, sai ya riƙe raƙumin ya ci gaba da tafiya. Iya kalmar da ta ji a gurinsa inna lillahi wa inna ilaihi, bai ƙara ba bai rage ba, bata ce ma ƙala bai ce mata ƙala ba. Ta hau raƙumi ya ja raƙumi aka tafi. To an sauka can a gaba, an sauka a sansani, sai kawai aka hango wannan raƙumi. Nana Aisha tana kan raƙumin, ga kuma Safwan bin Mu'attal as-Sulami yana jawowa. Kun san an baro su a daji kenan su biyu tal. Sai Abdullahi bin Ubay bin Salul, to da yake yana da wayo, shi yasa za ku ga a cikin bulalar da aka yi ba a yi masa ba, saboda shi bai fito da maganar shi ya faɗe ta ba. Sai ce to ana dai yaɗawa, ana ga wannan abin ku barin su a dajin nan ba ku wani abu, su biyu a dokar daji ba wani abu kuwa, ya kamata fa a yi bincike. Sai ya fara yaɗa abin da sunan kamar wani jita-jita ne ake yi, da haka bai dangana abin gare shi kai tsaye ba. Sai kawai abu ya fara yaɗuwa, aka fara yaɗuwa, suka dinga bi suna bubbun mutane. Ai wannan sahabi da aka bari a daji da shi da mata Annabi sallallahu alaihi wasallama wani abu ya faru. Aka yi ta yaɗa magana tun tana mutum biyu, mutum uku, mutum biyar, kafin ka ce mai an shigo Madina duk ta bazu. Ita kuma Nana Aisha an dawo gari bata san duk da wannan magana ba. Sai ta ɗan samu janta Da zazzaɓi. Don haka sai ya zama Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya ji, amma ba a bari ta ji ba ita. To duk da safe da yamma da daddare Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya je ya duba iyalinsa, ya je ya gaishe su. Irin abin nan mu da muke yi, ka zauna a ɗaki kai matarka za ta zo ta gaishe ka, wannan mulkin da muke yi, ‘ya'yanka duk su zo su gaishe ka. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallama shi yake zuwa ya gaishe su.
Na'am.
Mun ji bambancin mu da yadda Annabi yake wa iyalansa. Ibn Hajar Asqalani ya ce da safe in yayi sallah asuba ya gama azkar zai zagaya duk ya ce ya kun tashi lafiya kun kwa, don kai aka ba amana dole ka je ka tara amana da aka baka tana nan lafiya ko? Amma mu muke wai mutum ya wanka ya kame a kujera ya jira. Mai gida an tashi lafiya, wai kai za a zo a ce an tashi lafiya, kai da aka baka ajiya ba kai za ka je ka ga ajiyar ta tashi lafiya ba. Wani ma ya ga dama sai ya ki amsa ya ce lafiya. Ibn Hajar ya ce shi Annabi sallallahu alaihi wasallama shi zai je ya duba iyalansa, kin tashi lafiya, kin wuni lafiya, a kwana lafiya, sai ya je so uku kullum. Haka yake a cikin Fatahil Bari. To saboda haka sai ya zama tunda ya ji wannan labarin kuma abin ya fara damunsa, tunda shi ake nufi da wannan a ɓata shi. In ya shigo inda Aisha take sai ya ce kaifa tikum, yaya mutuniyar take? Shi da zai zo ya saki fuska ya yi murmushi ya yi dariya, sai na Aisha ta gane akwai wani abu. Annabi ba haka yake ba, mutum ne mai murmushi, mai sakin fuska, mai fara'a, mai jan mutum a jiki, mai gaya maka magana mai daɗi. Amma sai ta ga duk ba waɗannan sun ya ɗan canza mata. Amma dai bata san wani me yake faruwa ba, amma dai ta ga canji. Aka ci gaba da tafiya haka aka yi kwana 27. Ba wanda ya gaya na Aisha, amma duk labari ya bazu. To ita mahaifiyar shi Misdahu, Ummu Misdahin, ita kuma tana wa Nana Aisha hidima. Tunda an aurar da ita da ƙarancin shekaru, dama akan ɗauki mai aiki a kai gida don ta dinga kula da mace. To ta take kula da Nana Aisha. Saboda haka lokacin kuma banɗakai, shi ta ake cewa bayan ɗaki, daga nan muka samo banɗaki ko ba haya ko bayan gida. Da banɗaki a can ake tafiya nesa a yi shi, sai da baka fatanya ka tafi da ita, ka je can ka haƙa ka yi ka binne. Amma ba a yin banɗaki a kusa da gida, sannan ba a yin banɗaki ma a cikin gida, ba a yin banɗaki yanzu banɗaki har a cikin ɗaki ma. Kai ba ma a cikin ɗaki ba ma, yanzu a gindin gado na ga wani sabon design yanzu ya fito cewa da ka sako da gado sai ka hauko. To kaga wannan design din yanzu kaga khubsu da khaba'isu sun zama abokin bacci.
Subhanallah.
An jawo khubsu da khaba'isu cikin ɗaki. Tunda su fo suke so na wajen bayan gida, kuma gashi ka an yi shi yanzu a jikin gadon, design din haɗe da gadon ake yin sa. Saboda haka sai a yi shi wani design ne haɗe da gado. Kawai kana farkawa kawai sai ka tsugunna. An daina ma shiga ban ɗaki yanzu. To saboda haka ta ce banɗakanmu a nesa muke yin su. To ita wannan sahabiya Ummu Misdahin ita ce take wa Nana Aisha rakiya zuwa bayan gari in za ta tsugunna. To sun tafi suna tafiya, ko a wajen dawowa sai ta tuntuɓe da zaninta, sai ta ce Allah ya la'anci Misdahu. Na Aisha ta ce ke tur da wannan magana, ya mutumin arziki wanda ya je yaƙin Badar kuma ɗanki za ki gaya masa wannan bakan magana? Ta isa Misdahu, me yasa yake faɗa haka? Sai ta ce ah, biki ji abin da yake faɗa ba? Ta ce me ya faɗa? Duk bata san labarin ba sai yanzu. Me ya faɗa? Ta ce ai ƙage aka yi miki yake yaɗawa. Ta ce inna lillahi, isha na ga duk an canza mun. Ta ce kawai dama ba ni da lafiya, sai rashin lafiyan ya nunku ya nunku ya nunku ya ƙaru. Ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zuwa sai na ce masa ya Rasulullah, ko zaka ban izini in je gida? Ya ce ba komai, je ki. Shi bai ce mata ƙala ba, kawai je ki. Ta tafi gida. Tana zuwa sai ta tari babarta Ummu Ruman, mutuniya arziki. Ta ce wai me yake faruwa ne ne? Ta ce kwantar da hankalinki yarinya, dama in Allah ya wa mace kyau kuma tana da kishiyoyi kuma tana da farin jini, ba za ta rasa masu hassada da za su yi mata sharri ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ta ce ke ma kin ji kenan? Ta ce na ji. Babana ma ya ji? Ta ce ya ji. Mijina ma ya ji? Ta ce ya ji. A wata ruwaya ma sai ta faɗi ta suma. Sai da aka jika bargo a ruwa Sannan aka zo aka yafa mata, sannan ta ɗan ji sanyi ta farfaɗo. Sai na Abubakar yana can yana karatun Qur'ani, shi ma abin ya dame shi, sai kuka yake kawai, ya rasa inda zai sa kansa. Sai aka gaya masa ai Aisha ta zo, sai ya zo. Ta ce baba kai ma ka ji wannan labarin? Ya ce na ji, amma ya za a yi? An rasa yadda za a yi, gaskiya ne ko ƙarya? Babu wani da abu da ya tabbatar da gaskiya abin ko ƙaryarsa. Shikenan ta ce kawai sai kuka. Ta ce sai da na kwana biyu da wuni guda ido na hawaye bai ɗauke ba, kuka kawai nake, ban kuma ci komai a kwana biyun nan da wuni guda ba, sai kuka nake. Ta ce sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo gidanmu a cikon kwana na 30 kenan. Sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo, da ya zo ya yi sallama sai ya shigo. Ta ce tun da abin ya faru tsawon wata guda ɗin nan bai ce mun ƙala ba, bai ce mun ƙala ba. Ta ce sai ya shigo. Ko kafin nan shine na ce muku akwai sahabban da suka shigo, ko ban kawo muku inda suka shigo ba, shine Sa'ad bin Mu'az da Sa'ad bin Ubada. To Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ji abin ya yawa sai ya tara mutane ya hau munbari ya ce ya ku mutane, na samu labari wani mutum yana ɓata iyalan gidana, ni ban san komai game da matata ba sai alheri, wanda kuma ake jingina abin gare shi ni bai taba shiga gidana ba sai muna tare, bai taba wata alaka, ko mutumin arziki ne ban san. Sai sahabbai suka ce shi ma Sa'ad bin Mu'az sai ce ya Rasulullah, wane ne wannan mutumin? Ka gaya mana shi wanda yake bata iyalan gidanka. Idan yana cikin mu Ausu, tunda shi ne shugaban Ausu, zan je in filla kansa. Idan kuma a cikin ƴan uwan mu Khazraj yake, to ka ba mu, sai ka ba da umarni a je a gama ma da shi. To sai shi Sa'ad bin Ubada sai kuma hamiya ta ɗauke, sai ya ce kai ƙarya kake, ƙarya kake, ba za ka kashe shi ba. Irin ƙabilancin nan ya taso, ba za ka kashe shi ba. Sai shi kuma Usaid bin Hudayr wanda shi yana tare Sa'ad, sai ya ce ƙarya kake, kai munafiki ne, kana kare munafikai. Mu kashe. Sai aka tada rigima a masallaci, za a fara doke-doke. Sai Annabi ce kai kowa ya shiru. Mun san sahabbai da biyayya. Sai aka yi tsit, sai kawai ya tashi ya shiga gida. To da ya shiga gida sai yasa aka kira masa Ali bin Abi Talib, aka kira masa Usama. Me yasa Annabi ya kira waɗannan sabon guda biyu? Saboda ƴan cikin gida ne. Ali bin Abi Talib dama da babansa da baban manzo Allah uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Sannan kuma shi ya riƙe shi tun yana ƙarami kuma ya aura masa yarsa. Saboda haka renon manzo Allah ne, kuma matashi ne. Usamatu bin Zaid babansa Zaid bin Harisa, babarsa Ummu Ayman Albarakatul Habashiya, su ma a gidan manzo Allah suka tashi, shi ya haɗa auren su ma aka haife shi kuma yake son sa. To da waɗannan matasan guda biyu, duk abin da kake so a yi a gama ka kira matasa. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam so yake a yi a gama, sai ya kira matasa kuma ina jikinsa, ya ce me shawara ku game da wannan abin da ake yadawa akan Aisha? Ali bin Abi Talib ya ce kaga baka da wata damuwa ya Rasulullah, abin nan na ga ya dame ka yana cin ka a rai. Mata suna nan da yawa, in kaga abin da ya dame ka kawai ka rabu da ita mana ka huta. Usama ya ce a'a ya Rasulullah, ka rabu da iyalanka, matarka mutuniya arziki ce, sharri ake mata, ka rabu da iyalanka. Ya samu shawara guda biyu masu cin karo da juna. Sai ce amma ka tambayi wacce suke tare da ita Barira, idan akwai wani abu za ta gaya ma. Sai aka kira Barira. Barira, me kika gani game da Nana Aisha wanda yake daure miki kai? Tace a'a, yarinya ce dai kawai, ba ta da wani abu sai yarinta. In an ba ta ta dama kulli sai ta bari awaki su cinye. Yarinta ne kawai ke damunta. Zaka ce ba wannan ba, zarginta ake. Tace subhanallah, ai ba zai yi ba. A ba ina, tace ba za ta yi ba. To sai zama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu nutsuwa a cikin gida. To shi ne dalilin yasa ya tashi ya tafi gidan Sayyidina Abubakar. Da ya zo sai ya ce yayi muqaddima, inna alhamdulillah, ya gama. Ya ce Aisha, labari ya zo a kanki da zargi cewa kin aikata kaza. Idan kin san biki aikata ba, Allah ne zai wanke ki. Idan kuma kin yi, to shi Allah ta'ala in kai laifi ka tuba kai istighfari ka gyara, Allah sai maka gafara. Ta ce kawai sai hawayen da yake zuba sai ya ɗauke, kawai sai na waiwayo. Ga wata dama ita ma wata ƙawarta ta zo, ita ma tana zo tana ta kuka. To ban gaya muku ba kafin a zo ƙarshen, ban gaya muku abin da ya shigo da Hamnatu ba. Ita Zainab a cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wacce take gasa da Nana Aisha kamar ta. To da wannan abin ya faru aka yi mata sharri, sai ‘yar uwarta ta shigo da taimakon 'Yar uwarta, cewa idan aka zubar da ƙimar Nana Aisha, ƙimar 'yar uwarta za ta ƙara. Sai ta zo ta samu Zainab ɗin, ta ce mata, kin ga alhamdulillah matar nan an mata sharri, ko dai ta yi ko ba ta yi ba, kin ga dai ai in muka yaɗa daraja ta za ta faɗi. Sai ta ce, a ba ruwana, ba ruwana, Aisha mutuniya arziki ce, mutuniya kirki ce, ba za ta yi haka ba, sharri ake mata. Kaga abin da ya fitar da Zainab bintu Jahash kenan.
Zainab.
Ita Hamnatu sai ta ci gaba da yada. To Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya gaya mana Aisha haka, sai na Aisha ta ce, ta waiwayo, ta ce hawaye ɗauke, ta ce wa babansa, babanta sai na Abubakar, ka amsa wa manzon Allah mana. Ta ce, to me zan ce masa? Ta ce wa babarsa, ke ki amsa masa. Ce, to ni me zan ce? Ba wanda ya san me zai ce. Ta ce sai na ce, to labari ne ya zo muku, kuma labarin nan har ya shiga zukatanku, ya zauna a kaina. Idan na ce muku ban yi ba, kuma Allah ya san ban yi ba, ba za ku yadda ba. In kuma na ce na yi, to nawa kai na sharri, kuma Allah ya san ban ba, kuma shi kuke so ku ji. Ta ce ban ga wani abu da ya dace ba sai dai in ba da misali da baban Yusuf. Ta ce shine babban tashin hankali, saboda Allah ya faɗa magana ta ƙare. Ta ce ana gamawa Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi, abin da ya fara yi kawai sai ya murmushi, ya yi dariya, ya kalle ni, ya ce, ki farin ciki, Allah ya wanke ki. Sai Sayyidina Abubakar da matarsa Ummu Ruman ta ce, ki tashi maza ki gaishe shi. Ta ce ba za a tashi a gaishe da kowa ba. Ta ce ba wani wanda zan tashi in gaisa, Allah kawai zan yi wa godiya, shi kaɗai ya wanke ni. Sai aka karanta innal ladzina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al ism wallazi tawalla kibrahu minhum lahu azabun azim. Sai Annabi ya tara sahabbai, ya hau munbari, ya ce, to Allah wanke Aisha. Ina waɗanda suka yaɗa maganar? A hannun wa kaji? Ni wannan ya gaya mun. Ce to koma gefe. Wane ya gaya mun? Sai aka tsato mutum uku, su masu imani ne, mutanen arziki. Ka san wata ran jita jita sai ta faɗo bakin mutumin arziki. Sai aka ce Hassan bin Sabit ya zauna, yana wajen shekara 70 ko 80. Aka yi masa bulala 80 ta ƙazafi. Aka ce a je a taho da waccan kanwar mata Annabi sallallahu alaihi wasallama, mata Abdurrahman bin Auf, ita ma aka zane ta bulala 80. Aka ce a zo da Misdahu, shi ma aka zane shi bulala 80. Shi ko wancan sai Allah ya ce shi a ƙyale shi sai mun haɗu. Wallazi tawalla kibrahu minhum lahu azabun azim.
Lahu azab.
Shi haddi ana wa musulmi ne dan a wanke shi, shi ko ba abun wankewa a jikinsa, to a ɗaura kashi ko a ɓata igiya, aka ƙyale shi. To su abin da aka musu kenan, aka wanke su. To Sayyidina Abubakar ya ji zafin abin da wannan maraya yayi, sai ya kira shi ya ce, kai yanzu duk ci da kai da nake, da sha da kai da nake, da taimakon ka da nake, amma aka wa ya ta sharri ka shiga, ba zan wallahi na rantse ba zan ƙara ci da kai ba.
Mista.
Sai Allah ya ce a'a, wala ya atal ulul fadli minkum wasa'ati wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira.
Wali
Allah ya ce kai ma baka son yafe muku, ku yafe. Abubakar ya ce na yafe ma, yayi kafaran wannan rantsuwar, kuma ya ce a ƙara masa abincin da ake bashi.
Na'am.
Yanzu wannan sharrin in a wannan zamani ne da ba a wahayi aka laƙa maka shi, Ba sai dai ka shiga ɗaki kawai ka ta hasbunallahu wa ni'mal wakil ba, ba mai fidda kai sai Allah. To wannan shine zo zance a ce uwarta sun tafi kotu da babarta, ita an ɓata mata aure, an kashe mata kasuwa, cewa iyayenta ma suna kotu. Kaga saurayi ma wataƙila shi ma ya tattara inasa ya gudu. To shi yasa ita kuma ta ga dan Allah ka a rabu. To she ya zama maganar da ita mata ta huce, amma ta kuma uwa bata huce ba. To yanzu abin da za mu yi shine, da mun san uwan mu sai mu shigo mu je mu ce dan Allah baba ki yi haƙuri. Eh, ki yi haƙuri, ba a kyauta ba. Shi ma zai zo har gida ya baki haƙuri, mu ɗauke shi mu masa faɗa, mu kai shi har gida ya ba uwa haƙuri, a je kotu a janye. Dan an sha irin wannan a Kano, kuma wani zan tashi har gidan ma nake zuwa. In je har gidan ce to da Allah ya haƙuri, kai a janye, kai ka ba da haƙuri, kai ki ba da haƙuri, sannan a je kotun. Wani ma alƙalin zan masa magana ce da Allah shari'ar nan ka ai a janye, a dawo mana da ita. In ya so sai kaga an yi sulhu, wa sulhu khair wa hudratul anfusush shuha. To da haka muna fata in wannan saƙon namu ya kai ko suna kusa, su zo su samu yan kwamitin mu, ga alƙali Ibrahim, ga Dr. Muhammad Lawan, ga sauransu nan, sai mu ga yadda za mu gyara wannan abin in a kusa suke. Malam, mutum ne ya mutu watannin baya, yana da hannun jari da ya shekara a wannan watan. Shin ya halatta a fidda mishi zakka? In lokacin zakka yayi bai mutu ba, bai rasu, bai fitar da zakka ba ya rasu, kaga zakka ta zama bashi a kansa. Kafin shayar ta dawo gado, to sai an fitar da wannan haƙƙin Allah wanda lokaci yayi kuma ya kai nisabi kuma ya shekara kuma mallakarsa ne, ya cika sharaɗi, milkun kamil, haulin kamil, nisabun kamil, to kaga dole a fitar da zakka. Menene matsayin shafa mantileta a hanci mutum yana azumi daga waje-waje? A sa shi a can ciki ɗin nan shine malamai suke ga cewa kamar kan ra'i yar'a haulal ima yushiku an yaqa fihi, saboda hanci da baki su ne kai tsaye azumi yake karewa. To duk wani abu da zaka cusa a hanci ko ka cusa a baki, to kai hankali ka zai iya shigewa ya zame maka matsala. 50,000 daga kamfanin Alƙasim Suya. Allah ya ji kan Alƙasim Suya, bawan Allah mutumin arziki, Allah ya ji kansa. To kamfaninsa sun kawo 50,000 a saka asusun marayu. Allah ya sa albarka da ƙauna, ya kauda fitintinu a cikin kamfanin kuma ya ƙara musu albarka, shi kuma Allah ya ji kansa. Turmin zani biyu daga wasu ƙawaye suka ce a yi musu addu'a. 3,600 daga makarantar College of Nursing Gombe, mun fara jarabawa, Allah ya ba ku sa'a. Yadi biyar da riga da wando, Allah ya biya mun buƙata, a ba marayu. 210 daga ɗaiɗaiku, Allah ya biya musu bukatu. Sauran addu'o'i kamar za a ma iyali na aiki na kidini, a taya ni da addu'a. Rashin lafiya yaro na tun da na haife shi shekara 2, yayunsa wuyansa baya tsayawa, an je asibiti kuma. Allah ya shirya mana da yaranmu. Yawan sace-sace a unguwanninmu, Allah duk wannan rashin aikin yin ne. Matasa ba aikin yi, ba dole kajinku da ƙyaurenku da tagoginku da kayan wankinku da takalmanku duk sama za a yi da su da faɗi ba. Allah ya shirya mana su, Allah ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu. Allah muna roƙonka ka ba Najeriya lafiya da zaman lafiya. Fitintunun rashin tsaro Allah ka inganta mana. Tattalin arziki Allah ka inganta mana. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya. Allah ka kawo mana da fitintunu na zahiri da na baɗini. Zaɓe da yake tunkaro mu, Allah ka zaɓa mana nagari. Allah ka canza mana mummunan hali zuwa kyakkyawa. Allah ka tabbatar mana da alkhairi duniya da lahira. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد.